Kina gidan ne? To shi ke nake ajiye hankalinki, gani nan nima zan zo gidan. Yanzu ina nan tafa nima. An jima.
Yawwa.
Subhanallah, mai gida lafiya?
Alhamdulillah. Haba, ai na yi nasara in gaya miki. Na wabto. Wallahi na wabto.
Me ka wafto kuma?
Wato wani gara na samu in gaya miki, na zo na langabe na nuna ina neman taimako. Da i haka i wa sarere kawai sai na wuf, sai na janye jakar ina kan mashin.
La ilaha illallah. Mai gida, yanzu ba za ka daina fige-figen kayan mutane ba? Nayi na yi da kai ka haƙura da fige-figen kayan mutane.
To
To wallahi in ba za ka daina ba, ni abin hannunka ma zan daina ci wallahi.
up up daga baya kenan.
Ba zan kuma cin haram ba wallahi tallahi.
Haba haba ranki daɗe, daga baya kenan duk abin da kika ci a gidan nan da fusge fusge ne. Sai na fusgo na yago na figo nake kawo miki in figa miki.
Kai.
Saboda haka in ma baki tsaya kin ci arziki ba, kadangarin bariki saci dan su zan kaiwa. Yau gwara ma ki hakura ki sadu da ki zauna kawai. Da hatta ruwa in kika sha a gidan nan na fusge ne. Ba wani abu na hala a gidan nan.
To ni kam in Allah ya so. Ni kam in Allah ya yarda abin ka dai a gidan nan mai gida, har in baka canja halin nan ba wallahi ba zan kuma ci ba.
Shi kenan taimaka ki.
Ka nitsi ka daina wannan abin da kake, wallahi ba rayuwa bace ba.
Kin haife ni ne?
Haka kawai za mu zo mu dinga ci da haram mu sha da haram, wallahi idan baka daina ba mai gida, ni kam dai wallahi ba zan iya cin abin hannunka ba. Gara na haƙura na zauna da talaucin da Allah ya ɗora mu.
To duduwa uwata. A to duduwa uwata. Saboda eh
Saboda na maka nasiha kenan, ta shiga ta nan ta fita ta nan, duk ina faɗa ma gaskiya shi kake kira na da sunan mahaifiyarka kenan.
sannan duduwa, tunda ki kika haife ni to ba zan daina fusge ba, yanzu na fara fusge. In ban fusga na kawo miki ba me za na ce a taimakan an ki taimaka mu. Na je in nemi jari a ban jari an hana ni, to dole in kwato. Ha?
To in kai haƙuri ma ai kana zaune Allah zai kawo.
Ni eh?
In kai haƙuri ma ai Allah zai kawo, ba sai ka ci kayan mutane ba.
To ani ni ba ni da haƙurin.
Allah ya isa jama'a ta yi ta hawa kan mu mu dinga ci muna ramewa.
Ni ba ni da haƙurin. Yawwa, ni ban da haƙurin, ba zan haƙura ba. Sai na fusga.
To shi kenan mai gida, Allah ya ba da sa'a.
Eh. In ba za ki ci fusge, in ba za ki
Ka ci gaba, ka ci gaba da fusga mai gida, ni kuma in Allah ya yarda abin ka ka daina kashi gidan nan na ci.
Zulai, idan ba za ki ci fusge ba.
Na haƙura abu dai ka kashi gidan nan, na rufe cin sa a gidan nan.
Zulai. Zulai, in ba za ki ci fusge ba ni zan ci fusge. Yanzu na fara cin fusge. Wallahi fusge.
To ka ci gaba da ci. Ni dai ba zan kuma cin abin ka ba wallahi a gidan nan.
Fusge dole.
In Allah ya yarda na rufe cin abin ka a cikin gidan nan wallahi. Dan ba zan dinga ci da haram ba ina sha da haram wallahi. Allah dai ya kiyaye.
Yawwa. Ashe kina nan.
Ina nan.
To zan fita ni. Wai kin tsaya kina kallo na, haka ake rayuwar tsakanin mata da miji. In mutum ya fito zai fita, matarsa ce take ɗauko hula, hula ma da kaina na ɗauko na murza ta, mai kwanki murzan ita, ki kafa min ita, amma kin tsatsare da ido. Ko irin ada lafiyar nan da Allah ba da sa da ake wa miji a tirere shi, ke ba ke mun ba.
To me zan maka? A da lafiya. Dan ba zan ce Allah ya ba da sa'a ba. A kayan mutanen zan ce Allah ya ba da sa'a?
Saboda me? To Allahu akbar, sai yau da na gano ce ke ma hasada kike, masadiya ta ce ki.
Ba da ni ba wallahi. Wallahi ba da ni ba.
Ashe bakin ciki kike da abin da nake samu. Ashe ke kin tsane ni ma? To yau na gano, wato ni na zama kishi kike nan. Kina kishi da abin da nake samu. To bakin ki sari danyen kashi, danyen kashin ma irin kaddare na katon barawan na wanda ya tsuguna yi ba tsarki tashi isa ruwan nan. In Allah da na fita sai na san ina fita zan yi karo da arziki na insha Allah.
In Allah ya yarda yanda ka fita haka zaka dawo mai gida.
In na dawo haka
Allah ba zai baka sa'a ka dai karbo abin mutane. Wallahi Allah ba zai baka sa'a wannan ba.
a dai daga baya ne wai an yi kauri da kare.
Kuma ba zan ce Allah ya ba da sa'a ba.
Dai duk kalle ki dai duk abin da kika sa, duk abin da kika in kika shafa da kuɗi na kika yi, in kin ɗaura da kuɗi na kika ɗaura, wannan ɗin da kika yi da kuɗi na kika ci kika koshi, saboda haka duk arziki na ne sai na dawo.
Dama dama ma a da lafiya. Dama dama dai a da lafiya.
Hey!
Haka dai zaka fita kuma haka zaka dawo, ina nan. Ba abin da zaka samu a wajen nan, haka ka fita haka zaka dawo gidan. To ni ba gara ma a ce ina zaune ban ci ban sha ba da a dinga ɗauko min haram ana kamun ina ci ina zama a gida. Ina dalili? Gara in zauna da talauci na akan dai a ce ana ɗauko min kayan wasu ina ci da haram ina sha da haram.
Wash, wash Allah, wash, to wannan da wani ne yake min ma ai da mugunta za a yi mun. Yanzu saboda Allah zai kina gaina ni kaɗai nake wannan abun ba za ki taya ni ba.
To in taya ka in maka me? Me zan maka? In taya ka in ƙara ma ƙarfi kenan.
A ba za ki taimake ba a matsayina na mijinki.
A wallahi ni ba zan taimake ka ba.
In samu larura amma ba za ki taimake ni ba.
Wallahi ba zan taimake ka ba.
Wai kuwa an kama mai mota nan da ya buge ni?
Yo wani mai mota? Mai mota kuma?
Eh.
Mai mota? Kana tunanin ba ni da labarin abin da kai ba wani mai mota fa mai gida.
An kama shi?
Kawai dai hahaurawan mutane da kake kana hahaura musu gida, Allah ya mutane suka kama ka suka rurrubuɗe ka.
Ina nufin duka ne wannan?
Duka ne mana mai gida, ka ɓoye mun. Na je ma wajen ayan likitan ai.
Saboda Allah ba mota bace duka ne?
Ba mota bace mai gida, ni za ka ɓoye wa meye ban sani ba.
Haba, haba, kin gani?
Ai addu'a nake yi kullun dare da rana Allah ya tona maka asiri.
A wannan kina nufin da ma addu'a ake a ciki.
A kama ka ka shigo hannu. Gashi nan ku alhamdulillah Allah ya cika min burina.
Haba, haba.
An kama ka. Yanzu mai gari ya waya, mai gari ya waya malam.
Gaskiya mun na ji wani naushi a nan kai, amma in dai mutum ne ya min wannan dukan ba shi da imani, kashe ni ne me yi. Wallahi makasa ta ine ma. Wayyo Allah.
Ai gara haka. Gara haka wace nasiha ce ban maka ba ka nutsi malam ka shiryu, ka shiryu wallahi ba zan taya ka ba.
Dan taya ni. Ko
Allah ya baka lafiya addu'an ma da na yi ai na ƙara ka.
yanzu ba za ki taya ni ba?
Ba zan taya ka ba.
Saboda Allah ba za ki taya ni ba?
A'a ni kar ka. Ni lafiya ta kalau ni da bana ɗaukar kayan kowa. Me ya haɗa ni da naushi? Bare a mangare ni in zo gida in dinga danna da ruwan ɗumi.
Wayo Allah, wayo Allah.
Ka ji da shi ciwon ajali a ɗan yatsa.
Wayo Allah, ba amar rubuta da yawa wallahi. Wallahi duk sun kwankwance min jiki wallahi.
Ka ji da shi.
Na gama da nan saura baya na fa. Zulai, Zulai,
Ina jin ka faɗi in ji.
soya min kwai.
Kwai a gidan nan?
Eh, kamar guda 8.
A gidan nan? Ka dai tashi ka soya da kanka. Dan ni na riga na yi rantsuwa abin ka ma na ƙare cin shi a gidan nan bare har in tashi in soya maka.
To dama min madara.
Ba zan dama.
Zulai kama ni.
Ka kwana a nan ashe kwa za ka kwana a zaune.
Cicciɓa ni dan Allah.
Za ka kwana a zaune.
Wallahi kin ga bana iya waiwaye.
Ba ga irin ta ba? Ba ga irin ta ba? Kullum nasiha nake maka a banza a wofi.
An ba za
Nasihan nan na yi da safe, na yi da rana malam, na yi da dare. Yanzu mai gari ya waya.
ka gani.